Wankan janaba da wankan haila yana da sifatul kamal, yana da sifatul izza. An gane ko? To kowanne ma kika ɗauka zaki dai musulunci ya yarda da shi. Ya ake wankan? Da yawan mata ka ritsa su ya ake wankan janaba, ya ake wankan haila, zare maka ido za a yi ta yi. Wata zaki samu hatta aurar da 'ya a gidan aure, amma fa tana da matsala akan wankan janaba, tana da matsala akan wankan haila. Mata ku buɗe kunnenku da kyau, kuna ji na? Na? Kuna ji na? Bare muku bayanin yadda ake wankan janaba da Allah, kar ku rena. Ko mu wuce gaba? Na? Idan kika samo ruwanki mai tsafta a wani container, ana ji? Na? Idan kin zo sai karkata container ki wanke hannunki sau uku kaman zaki yi alwala daga nan zuwa nan sau uku. Idan container a buɗe yake. In a babbar buta ne za ki karkata butan ne ki zuba ki wanke hannunki nan sau uku. Sau nawa? An gane sau nawa? Sai ki ɗibi ruwa ki wanke daga cibiyarki zuwa gwiwa, ko ina ki tabbata inda ƙazantan ya taɓa. Na jinin haila ne ko na wankan janaba ne, inda sperm ɗin ya taɓa, ma'ana mani kenan, ya tattaɓa, sai ki wanke wajen ki tsaftace shi daga cibiyarki zuwa gwiwa. Daga an wanke hannu daga nan zuwa nan sai ina za a wanke? Idan ba ku ba da ansa fa shiru zai. Daga ina zuwa ina? Zuwa ina? Zuwa gwiwa. Haka ne? Sai ga ruwanki sai ki ɗaura niyan yin alwala. Wannan shine ake ce masa wankan janaba mai suna sifatul kamal. Sifatu ish? Sifatul kamal. Sai ki ɗaura niyan yin alwala. Ɗazu ba ki wanke hannunki daga nan zuwa nan ba? Bara ki ce yanzu tunda kin wanke hannunki daga nan zuwa nan, a yanzu tunda alwala zaki yi kin wanke, a sai kin sake. Sai ki yi alwala, ki niyan yin alwala yadda ke san ake alwala, ki wanke hannayenki daga nan zuwa nan sau uku a haɗe. Duk wannan ta wanke hannun nan sau uku, ta sake wanke hannun nan sau uku, ta yi bidi'a. Ta yi me? Annabi yanda yake hannayen nan haka a haɗe yake wanke su, a haɗe yake wanke su sau uku. Sai ki ɗibo ruwa, ki zuba rabi a bakinki, ki shaƙi rabi, ki kuskure bakinki da ruwa, ki fesar, ki faco ruwan hancinki. Duk wanda ta yi kuskuren baki uku, ta shaƙa ruwa uku, ta yi bidi'a, ba alwalan annabi ta yi ba. An gane? Da gwarfata ɗaya ake sa rabi a baki, a shaƙi rabi, a face. Duk wanda ta wanke, ta saka ruwa a bakinta, ta wanke sau uku, ta shaƙa ruwa sau uku, ta face, ba alwalan annabi ke ba, kuskurima sunansa. Me sunansa? To ku riƙe wannan gyaran. An gane? Duk wanda za ta yi alwala irin na annabi, in ɗaya annabi ya ɗibo ruwa, rabi yake sawa a baki, kuma in ya saka baya sa yatsa, sai ya taka. An gane? Sai ya burtsar, sannan ya saka yatsansa ya goge haƙoran, ya goge jinjiba ɗin. Ka san wata haƙorinta malam, tsabar ba ta wanke su sai su zama dike ko kakas. Jinjiban malam, in ta yi hamma za ka zata shadda aka buɗe. Annazafatu minal iman. Inna Allah ta'ala jamil yuhibbul jamala. An gane? Da ruwa nawa ake shaƙan hanci da face da wanke baki da ruwa nawa? Gwarfata nawa? Gwarfata uku ko? Gwarfata nawa? Uku. Sai ki wanke fiskanki daga matsiran gashinki zuwa mayanka, daga kunnen dama zuwa na hagu. Sai ki sake wanko hannunki kuma daga nan ki kawo shi nan, ki sake wankowa daga nan ki kawo shi nan. Muna magana akan wankan janaba ne fa. An gane? Bakin wanke ana yanki ba, sai ki zuba ruwa ki yi shafan kayi. An gane? Shafan kayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anan ma baya raba ruwan shafan kayi da shafan kunne. Duk wanda ta raba ruwan shafan kayi da shafan kunne ta yi bidi'a. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗibo ruwa ya shafan kayi, da sauran damshin ruwan shafan kai yake shafan kunne. To yanzu ku saurara, mun yi shafan kai, mun yi shafan kunne a alwala, sauran mana wanke me? Kafa. To bara ki je wanke kafa ba, sai ki ɗibi ruwa a gen da yawa, ki wanke kanki, ki bubbuga, ki cuccuɗanya, ki haɗa da wuya har kafaɗa, ki wanke sosai sosai. Sau nawa? Sau uku. Sannan ki sake ɗibo ruwa, ki zuba a ɓangaren ki na dama zuwa cibiya. In ba ku manta ba, a farkon wankan Dama mun wanke daga cibiya zuwa gwiwa ko? Haka ne? Sai ki wanke, ki dawo ɓarin hagun ma ki wanke, sannan sai ki wanke ƙafarki ta dama, ki wanke ƙafarki ta hagu. Kin gama wankan janaba, da kin fiton a lokacin akwai sallah akan ki, sai ki yi sallar. Wannan shine sifatul kamal. Ita kuma sifatul izza, zaki iya zuwa ne ko da kina da wani ɗan swimming pool a cikin gidanki, ko kina da shawa a cikin bayan gida, ba akwai wani abin da ake wanka ya fi teburin nan ba, da kin zuba ruwa a ciki daga waje, kin ɗan wanke hannu, kin shaƙa ruwa a cikin face, kawai sai ki faɗa cikin ruwan ki yi nitso kawai, sai ki yi addalku. An gane ko? Sai ki kin ga al'umumu ya faru, kin game jikinki da ruwa, sai ki yi addalku cuccuɗanyawa, sai ki fito kin wankan janaba. To shi wannan wankan janaban da baki yi alwala ba, za ki iya sallah da shi? Ansa shine eh. An gane? Malamai suka ce za ki iya da shi, amma in kin ji baki nutsu ba, sai in kin fito sai ki yi alwala daban. Daman kina da ruwanki a buta, sai ki yi alwala. An gane?